Lallai. Ya?
Chocolate ma take sha. Hajiya, ni fa lamarin nan ya fara isa ta.
Ke Zara, dakata ki ji. Wannan mulkin da kike mutane a cikin gida ya ishe mu. Ki dinga iko kina isa kina abin da ranki yake so?
Hajiya, ni fa abin nan ya kai ni ƙarshe ashe ni kawai mai maganin matsalar mu yarinyar nan ta yi magana baki ido kunne.
Dama jiran wannan ranar nake. Jiran wannan lokacin nake yi. Dama wannan jiran nake.
Ranar da wanda ya ɗaure miki ƙafafuwa baya nan.
Bari gaya miki. Yau za ki fara ne?
Ba da Alhaji kike takama ba?
Za ki fara munafincin naki? Za ki fara? Yadda an yi magana ki ce ki.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Za ki gaya wa wayan yi haƙuri?
Munafuka. Munafuka. Munafuka.
Wallahi.
Ke ne so ki fara tumurmusa ta sai.
Ai rabu da ita ba dan shari'a da nake shakka nake tsoro ba, na rantse da Allah har za mu je mu mata shegin duka.
Sai mu gudu ba.
Rabu da ita.
Ba sai mu gudu ba, gidan ba kowa ya san mu
Ba aika fara gani da ni kike zancen mu je. Rabu da ita.
Allah ya kai da mu ga harawa.
Za ta fito ne.
Hello. Hajiya. Ya Umma. Dan Allah ki zo ki taimaka. Umma, za su kashe ni, Alhaji baya nan. Umma, ki zo ki cece ni. Ok, to shi kenan, sai kin zo.
Ina suke? Zara! Suna ina ne wai? Ke, riƙe mun wannan, riƙe mun. Ke Zara! Zo ki gaya mun.
Ya za a shigo mana gida ba sallama?
Mana tsawa a cikin gida an zo ana
Zo ki nuna mun cikin su wane ne? Wace ce wadda ta
Ni ce nan, ni ce nan, ni ce nan, ni ce nan. Ni ce nan, na da ke, an da ke, na ce an da ke, mu za an da ke.
Na da ka.
Kamar jinin mana ba kun zo ku rama mata ba a yi ta abin.
Ke dai baki gaje ni ba, ban san inda kika gado wannan sabulalliyar zuciya taki ba. Ki zauna wa'annan figaggun matan su riƙa jibgarki. Gashi nan za su kashe ki, dama cikin suke bakin ciki. Kuma wallahi ni da ku sai mun taka kotu.
Oho.
Gaskiya Alhaji, ba zai wa a ce riƙe riƙe matanka su tare su da yarinyar nan ba. Ni ta taro min ita za ta kawo izini na taho ne ma wurinka.
Kin san da zuri'a ku nake alfahari. Na jima da sama ya kuɗa sai ina wasu zuri'a. Kuma nake da kyakkyawan zato akan Zara. Ce za ta tara min yarki da Muhammadu Rasulullah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Yanzu nan zan ɗauke su kai su wurin 'yan sanda. A musu hukunci mai tsanani. Dan Allah ki haƙuri.
Tun da kaya ka Alhaji, tashi, tashi.
Ki haƙuri.
Kaga, ni gaskiya abin da aka yi ne kyau. Amma tun da ka kullo da haka, dukkan su iyalin ka ne. Daga ita har su duk iyalin ka. Ka ja musu kunne.
Zan ja musu.
Ka ja musu kunne, ba magana zuwa wurin hukuma.
Zan ja musu.
Arziki ne ya haɗa kuma Allah ya shi zai raba. Ka ja musu kunne. Duk wanda ya ƙara dukan ya za a yi faɗa da bayan.
Na yi haƙuri insha Allah. Zama a ƙara in Allah ya yarda. Mun zo ƙarshe insha Allah.
To Allah ya ba su.
Bara direba zai kai ki gida.
A'a, ba komai ma sai hau ɗan sahun da na zo.
Ki a'a za a kai ki gida, ki haƙuri. Ki haƙuri. Zan kira direba.
Fatima Zara ke. Ruwa ke sha ne? Kin san tun jiya na ji kina ta cewa kina son a kawo miki yogurt, a kawo miki yogurt, ba a kawo miki ba. Yanzu sai na aika sarkin gida na ce da Allah in ya taho daga sako na ya je kawo miki in ya gani a hanya, sai gashi ya kawo miki.
Na gode, Hajiya.
San ma ban yi breakfast ba. Gaba ɗaya baki na ko daɗin shi ma ba na ji.
Ke ma dai da laifinki wallahi. Haba, Zara'u, ke ki dinga gaya min mana. Duk matsalar da ke damun ki ko abin da kike dan sha'awa kike so, idan Alhaji bai kawo miki ba kika gaya min. Ni ina nan sarkin gida sai in aike shi ya kawo miki, amma kika dinga zama da yunwa, abin da muka daɗe muna neman sa a cikin gidan nan ba mu samu ba, yanzu Allah ya rufa mana asiri. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Shikenan, insha Allah zan kiyaye haka.
To ba damuwa, kin ji ko?
Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Na gode da soyayya.
Ba komai. Ba komai wallahi. Kuma kin gan shi mai kauri nonon ko? Eh, nonon.
Haba. Zara'u. Ya haka?
Yanzu Zara'u ko karya fa bata yi ba Alhaji. Eh? Kuma nonon nan sha'awarsa take. Ya za ka hana ta ta sha?
Wannan shi ya cutar da ke gaba ɗaya. Da ke da ɗan cikin ki gaba ɗaya sai cikin ya zube.
Sha'awarsa fa take, na aiki sarkin gida na ce a kawo mata fa nonon nan ta sha fa.
Salamatu kenan. To kuma da abin ki ya Salamatu. Motsi fa kike na san me yake nufi. Wani sabon fi'ili ne da iya yi ya tashi?
Kai ka sani ne tunda gwaninta dai ko abin arziki bai karɓi kare ba. Daga yin gwaninta?
A da ki ne mata ne?
To in ba ne mata ba. Eh, ai gani ne dan ta ce ranta yana so shi yasa ko? Amma kai ba a ma gwaninta, yarinya tana gani, tana ganin mutunci na, tana jin daɗi abin da na kawo ta, na banta a kwance ta yi lagake, ta ce ko karya ba ta ba, amma kai da yake ba ka son abin gwaninta shine ka zo kake hana ta ta sha.
In tambaye ki, abinci ne a gidan babu?
To ai ta ba ta son abinci.
To shikenan.
Hajiya, ki yi haƙuri, zan sha zai.
A'a, halinsa ne. Wannan iyayen da ya ɗauko da wani mugun hali, wani karatu yake sayo wa mutane. Kai ka sani.
Ki rabu da ita. Da ita da abu gaba ɗayan su in so samu ne wannan cikin ya zube. Kuma yana ki ɗauko abu da hannunsu ki sha? Hauka ake? Ke kin taɓa ganin ta zauna kusa da ke ta miki wannan kalama? Ke kin taɓa gani? Haba Zara'u.
Alhaji, da kaina na buɗe shi fa kuma ina so wallahi.
Ai ko nono kika zuba a kwalabar ita ya Salama ce ta baki ko abu sun gama da ke. Ina gaya miki. Na san su sarai. Na san Salamatu kamar yin wa jikina. Ba na. Kar ki kara. Wallahi da wasa. Da wasa kin ga da cikin da kike tare da shi, da lafiyar da kike samu da ita, da hankalinki duk zai kushe inda ita da Salamatu ce ko da abu. Duk za su gurguntar da rayuwarki wallahi. Kada wani ya ƙara baki wani abu abinci a gidan nan. Ba sarkin gida ba, umma sarkin rijiya ne. Ba idan mujiya ba, umma idan kada ne. Babu abin da ya haɗa ki da kowa. Eh, abin nan ɗauko na danƙa miki a hannun ki zan ki sha. Yanzu ya gwaci ki sha'awa? Je ki ɗauko gyalen ki zo mu tafi supermarket ki ɗiba katan katan ki ajiye. Ki tun da kai yanzu ma har lokacin da ki haihu kina sha'awa ki ɗauka ki.
Ka yi haƙuri, insha Allah zan kiyaye. Ba zan ƙara tsallake ma umarninka ba.
Ya wuce. Kar ki damu. Na gode miki, yanzu ma mun je za mu ƙara so firji ki sa a ɗakin ki. Duk abin da yake buƙata na sha na me duk yana ɗakin ki. Kar ki yarda. Ki daina ma gaya masa kina sha'awar kaza. Ta nan gurin duk sai su jefe minki. Ha? Salamatu? Ai da katir sai Salamatu.
Salamu alaikum. Eh, Hajiya Bilki, kin ji wani iri? Kin san me yake faruwa a gidan nan? Hajiya Bilki, duk wani takin da na kulla na shirya kowai yarinyar nan ta karɓi gidan nan za ta sha. Kawai sai ga Alhaji ya shigo cikin gidan nan ya hana ta. Na rantse miki da Allah. Wannan mutumin fa ina ganin ko wallahi malamansa suna gaya masa maganganu. Dama ya ce min yana sauko Qur'ani yana wani waye-waye ɗinsa, shi ma shige shigensa yake yi. To a gaskiya da sake. Yauwa, dole mu koma mu je mu gaya masa san halin da ake ciki a sake. Ni ba wallahi na gaya miki Hajiya Bilki, in zan tafi tsirara wannan yarinyar ta isa ta haifi ɗan nan a cikin gidan nan. Ba ta isa ba sai na zubar da cikin nan. In zan tafi tsirara ni na gaya miki ba ta isa ba sai na zubar da cikin nan. Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba akan me? Ba ta isa ba. Yaushe ma ta zo gidan? Mu sake lale, yaushe za mu fita mu je mu faɗa masa, mu gaya masa abin da ake ciki, mu sake taku kuma. Ai sun san wata ba su san wata ba. Domin ni na gaji wallahi ba zan ɗaga musu ƙafa ba. To shi kenan, ina sauraron ki. Ha?
Buɗe min pen. To ga mangwaro an kawo, to sha mana.
Subhanallahi. Kwando guda fa kika shanye na mai warin ga wasan nan. Kuma yanzu an samu na da kirfin na sa na taso mai sai da mangwaro. Da wuri ki dan sha gobe bayan nemo miki ko bishiyar ga wasa ce ma. Da wuri, da wuri kin ji. Yawo ko ke ba. Yawwa ko ke ba. Dan cika. Ɗan. Ina miki wani albishir. Idan ya rage sauran wata ɗaya ki haihu, zan yanka raguna guda huɗu. Kowane sati rago ɗaya. Za a yanka a yi fatali. Idan ko ya rage saura sati guda, to raguna biyar za a yanka. Ina gaya miki zancen. Ranar haihuwa kuwa? Ai babu rana. Ranar suna shanu 10, raƙuma 10. Ina gaya miki sannan akwai sabuwar mota Eclipse da zan saya miki. Tana nan wando da kake he jariri ku yawon 40. Ina gaya miki.
Ƙwarai.
Shiga mota.
Ƙwarai da gaske. Wando ba? Mota Ikilas za ka siya mata. Yau a cikin gidan akwai wanda aka isa a sayo mota banda ya wuce ni? Eh? Kai yanzu abin da kake mati ka ji tsoron Allah fa. Mati za ka mutu ka tadda Allah a cikin gidan nan. Yau girki na ne amma ina can ina bilimbito neman ka ɗaki baka nan baka zo inda nake ba. Na yi wanka na yi kwalliya kana nan kana ta wani rarrashin Zara. Wai Zaran nan kwai ce?
Kuma wankan da kika yi kin yi kyau.
Ba ruwanka da kyau na. Ba ruwanka da wani kyau na. Tun tuni kana zaune kana bata haƙuri wannan yarinyar kullum ta saka a gaba ta nema ki sisi na. Wallahi bari in gaya maka na gaji da irin wannan halin. Na gaji da wannan halin naka.
Salamatu.
Na'am.
Ina shirin hawa sama sai na ji nihinta. Na ce me ya faru? Ta ce ba za ta iya bacci ba. Rarrahinta nake da ta gama zan to ko zauna mu rarrashe ta kin.
In zauna mu rarrashe ta. Mu rarrashe ta. Yarinya ce jaririya, me hana baka siyo mata fida ba? Ƙarshen rarrashi ka dinga bata. Eh?
Hajiya don Allah ki yi haƙuri kin ji.
Kin ji makira. Ki da ta gafara can.
Salamatu baki isa ba. Billahi allazi baki isa ba.
Wallahi ba ti ba.
Wallahi cikin ne ya samu matsala yake samu.
To ya samu matsala.
Billahi allazi cikin ne ya samu matsala yake samu matsala.
Na samu
Ban da mutunci ba. Ban da mutunci.
Ni ma ba ni da mutunci.
Wallahi tallahi ki kiyaye ni. Ni zan ki rashin mutunci. An ki shiga ɗakin naki. Ba za ki shiga ɗakin.
Kakka shiga. Kakka shiga da yauwa duk abin da za ta yi ta yi. Duk abin da za ta yi ta yi.
Wai! Ki ce ni a nan zan zauna.
A nan za ka zauna?
Ƙwarai.
To ita zama. Har sarkin zama ya da kai. Ita zama sarkin zama ya da kai.
Tafi.
Ita zama.
Rabu da ita. Rabu da ita. Rabu da ita. Rabu da ita. A nan ai tun da ta taɓa ki ta taɓa masifa. Ba su me zai ba take so ai ba? To wallahi gwanda ai. Rabu da ita. Yaya? Ba matsala. Wallahi yana da ki kuibi ki. Ina ne kuma? Wallahi sai na da ki mare ki. Sai ina. Gadon baya wallahi zai miki kulli a gadon baya. Sai ina. Allah hada elbow. Mara mutunci ne. Sannu. Sannu. Da kuma sha rama miki ne ko ice zan ɗauko. Na? Ta tura banza kenan?
Nan da ɗan lokaci ƙanƙani ina gani za mu kasance tare.
A tunaninka ko? Wai ko me yasa maza kuke da son kanku ne? Akan muradin ku babu abin da ba za ku iya yi ba.
Ƙaddarar zuciya.
Faɗar magana ita ce yin za ki zo ki saka kanki a damuwa ki zauna kina kuka?
Yanzu kenan Umma Abba ya tarwatsa min rayuwata kenan.
To daga wannan shine magana ta da kai ta ƙarshe.
Ni ke fa nake ma zargi ba.
Ni kuma?
Duk matsalolin naku ɗaya ne.
Yanzu ana nufin ce za mu rasa juna na har abada kenan.
Domin ba zan taɓa auren wani idan ba kai ba gaskiya.
Ni ma bana da fatan da ya wuce haka a rayuwa.
Ka da Allah. Kun ga Ruki bakin wuta kuwa?
Dole da mamaki, domin kwa biri ya yi kama da mutum. Har in shigo gurin nan in zauna, baki ɗaga kai kin kalle ni ba kina jin kowa yana kiran suna.
Wannan irin tambaya haka sai ka ce ina gaban alƙali?
Kusan hakan, domin in ba kya gaban alƙali kina gaban maman marasa gata. Domin kaf cikin makarantar nan idan matsala ta taso miki in dai ya biyo ta hannuna to abin zai zo miki da sauƙi.
Ke, dan ki ƙara shiga harka ta.
Ai dala malam dakata, kai kaga na yi ma kalan matan da zan zauna ina kula irin ƙazaman yara irin ku a cikin school ne?
Allah ki haƙuri. Ya za a yi da ina so mu dan gana.
Sorry, gaskiya yanzu ina da abubuwan yi da yawa, sai dai in na samu ɗan free time.
Ruki Ruki.
Tambaya wace ce Ruki bakin wuta?
Kin fi kowa sanin abin da ya kawo ni makarantar nan, karatu ya kawo ni ba neman ƙawa ba.
Ko ba karatu ba, kamar yadda kike manne da shi a kullum kamar wani mijinki. Ai dama duk wanda bai yi sharan masallaci ba ya zo ya yi ta kasuwa. Kuma arziki cinsa ai sai ɗansa. Idan baki ba wanda zai taimake ki ba, kya je ki ba mu wanda sai dai shi ya nema daga gare ki.
To wallahi sai dai a shirya kai gawa na gidansa, wallahi tallahi.
Kika sake kika aikata wannan kuskuren, har abada ba za ki taɓa iya yafe ma kanki ba.
Ya kamata in ɗau mataki akan wannan abin.
Kamar ya kenan?
Kamar yadda kika ce.
Me ya faru da ke? Dubi ki cikin ɗimauta, gabaki ɗaya kin canja.
Idan na ce maka ina cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya, na maka ƙarya. Bacci ya guje ni, farin ciki da kwanciyar hankali sun ƙaurace min. Ka sani ji nake yanzu kamar ba zan iya rayuwa ba. Kai ne jigona, sannan kuma kai ne rayuwata.
Tabbas ki sani ina son ki. Sannan ban da burin da ya wuce in zama miki garkuwa.
Ba zan iya rayuwa ba.
Kai, ƙawata, ji wannan 'yar wahalan yarinyar?
Ai ita hanyar Kaduna da Abuja duk tafiya ɗaya ne.
Dama ƙarshen alewa ƙasa.
Sai dai kawai abu ɗaya, duk wanda ya zo inda zai sauka dole shi ya sauka.
Kuɗi za a samu da ita.
Kuma sabon kan hanya baya hana arabu.
Daman idan baka yi share masallaci ba ka zo kai.
A yayin da duniya ta cika da ƙawa da ado, shin kina so ki zamanto sarauniya a wajen mijinki ko kina so ki zamo a bar sha'awa a idanun al'umma baki ɗaya? A nan Sumsha Beauty muke muku zance. Gurin kwalliya ne na zamani da ƙawa da ado. Sun tsara miki kwalliya irin ta zamani, ki ganki kamar 'yan Larabawa. Sumsha Beauty shine gurin da ake yayi a wannan lokaci. Sun ƙware a gurin fixing lashes, cabin brown, casual makeup, special makeup da kuma bridal makeup, wato kwalliyar amarya, duk a Sumsha Beauty. Daɗin daɗawa suna da kayayyakin aiki kala-kala daban-daban duk a Sumsha Beauty. Za ku same su a nan ba 555 Sani Mai Nage A, Sabon Titi, Musa Gammo Street, Kano. Ko ka tuntuɓe su ta nambar waya kamar haka: 08102484760. Sumsha Beauty, gidan kwalliya na zamani.